Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, inda kuma kai tsaye fa za a iya cewa yau fagen namu zai taɓo gasannin ne da ake fafatawa na mata ɓangare na nahiyar Afirka da ma ɓangaren nahiyar Turai. Inda kuma kai tsaye za mu fara da gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, wato WAFCON. Gasar dai ana fafata ta ne a ƙasar Morocco, inda kuma kawo yanzu fa ne aka buga wasanni zagaye na farko na cikin rukuni. Kuma daga cikin wasannin dai akwai wasan da tawagar ƙasar Najeriya ta mata, wato Super Falcons, ta doke ƙasar Tunisia da ci 3-0. Sai kuma ƙasar Afirka ta Kudu ta doke ƙasar Ghana da ci 2-0. To bari mu tafi ga mataki na nahiyar Turai, su ma dai a gasar su ta Women's Euro da ake fafatawa ta shekarar 2025 ɗin nan. Inda fa a 7 ga watan nan da muke ciki ƙasar Spaniya ta lallasa ƙasar Belgium da ci 6-2, inda 'yar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Alexia Putellas, ta jefa ƙwallaye guda biyu kuma ta taimaka aka jefa ƙwallaye guda biyu. Su ma dai a wasanni zagaye na biyun akwai ƙasar Wales da ita da ƙasar Faransa. Su ma dai a wasa zagaye na biyu da za su fara fafatawa akwai ƙasar Ingila da ita da ƙasar Netherlands, sai kuma ƙasar Wales da ita da ƙasar Faransa. To kai tsaye bari mu dira a ƙasar America a gasar nan ta FIFA Club World Cup, inda fa a ranar 9 ga watan Julai ɗin nan da muke ciki za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda mutane da dama sun yi sharhi game da wannan wasan. To masu kallon mu, ku fa wa kuke ganin zai yi nasara a wannan fafatawa da za a buga? Mu haɗe a comment section. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni.